Kamar ita ce aure. Don ba siga ba, tana daga cikin manya-manyan sharuɗa da sadaki da siga da sauran dai abin da shari'a ta. Saboda haka siga wajibi ce, dole ce.
Bismillah, mu zo zo mana.
Auren a yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunan malami Alhaji Mustapha, sunana Malam Ibrahim Bala. Kuma in mazaunin Gusau ne, kuma kusan uwaye ne na shi Malam Aliyu. Wanda alhamdulillah Malam Aliyu ya ga ɗiyar ku yana so kuma ya nema. A zo an kai lokacin da za a yi akadi, ya turo ni in neman mashi matar gari bisa ga sunnan manzon Allah. Alhamdulillah, na ga Malam Aliyu ya ga ɗiyarku bisa ga sunnan manzon Allah. Dama an ba shi izini kuma ya nema, kuma alhamdulillah ya muwafaka, ya aiko yana neman izini gare ku na yana neman izini gare ku shine na aurenta bisa ga sunnan manzon Allah.
Sunana Hafiz Alhaji Mustapha Ismail. Yarinyar ɗiyan mace mun ba shi da ci da sha da suturarta yau suna saman kansa.
To alhamdulillah, na karɓa mashi bisa ga sunnan manzon Allah. Kuma zan duk abin da aka faɗa mana zan faɗa mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Malam Aliyu ya aiko ni in bi dan mashi mata gare ku bisa ga sunnar manzon Allah.
Sunana Alhaji Mustapha Ismail Kwando. Yarinya ɗiyan mace mun ba ku.
Alhamdulillah.
Kan sunnan manzon Allah.
Kuma na karɓi Malam Aliyu bisa ga sunnar Annabi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina neman kuma akadi, an ce za a yi akadin can masallacin Juma'a. To Allah ya sa alkhairi, ina nema. To Allah ya haɗa hankula, Allah ya sa alkhairi bir rafa'i wal banina. Jayi sai na Rasulullah da kuma zo lafiya. Allah mai da ku lafiya. Allah ya tsare ku. Allah ya ƙara matsayin ku. Allah ya tsare imanin ku. Allah ya tsare neman ku, da dukiyoyin ku, da hulɗoɗin ku. Shi kuma ɗan uwa aboki da kuka zo taya shi jin daɗi da murna, Allah ya biya buƙatu. Wanda ke da yadda ta isa aure bata samu miji ba, Allah ya zaba mata. Kada Allah ya ba mu da zaɓen mu, kada Allah ya ba su da zaɓen su. Yadda Allah ya zaba ma ita wannan Malam Aliyu, Allah ya zaba ma kowa. Albarka Alqur'ani. Cikin maza kuma wanda zai auren shi kuma Allah ya zaba mashi. Allah ya hore kuma abin da za a yi hidindimin ta hali albarka Alqur'ani. Allah ya saka. Fatiha ɗaya da Ayatul Kursi. Kowa ya zo lafiya, ya mai da shi lafiya. Yadda za a yi hidindimin Allah ya sa a cikin amincin Allah, kwanciyar hankali. Allah ya sa ta zama gidan zaman ta ne. Albarka Alqur'ani, albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara karanta da ila fi laqad ja'akum. Allah ƙara mana aminci, Allah ƙara mana aminci, Allah ƙara imanin mu da jinin mu da mutuncin mu da lafiyar mu da addinin mu da dukiyoyin mu.
Amin.
Wannan aure Allah ya sa albarka. Wannan aure Allah ya sa alkhairi. Allah ya sa a cikin kwanciyar hankali da lumana. Yadda kuka baro gidajen ku lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Allah ya tsare jinin ku, Allah ya tsare imanin ku, Allah ya tsare mutuncin ku tare da mu. Albarkar wannan zumunci da wannan hidima da kuka zo duka, Allah ya sa mu rayuwar mu albarka. Allah ya sa mu ƴaƴan mu albarka. Allah ya sa mu iyalan mu albarka. Ɗaliban mu Allah ya muna albarka. Allah ya dawo mu da sabon arziki a cikin ƙasar mu ta Najeriya da aminci da zaman lafiya. Albarka Alqur'ani, albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ila fil ja'akum bismillahir rahmanir rahim. هو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Wa ango alarama, Allah ya dafa ma, Allah ya tsaya ma, Allah ya shige ma gaba. Wannan hidima Allah ya jibinci lamarinka. Duk waɗanda suka ba gudunmuwa, Allah ba su gudunmuwa. Waɗanda suka taimaka maka, Allah ya taimaka musu. Waɗanda suka tsaya ga lamarinka, Allah ka tsaya ga lamarinsu. Allah ka tsaya ga lamarin mu baki ɗaya. Ya yi sayyidina maulana Rasulullahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillah.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yan uwa musulmi, muna shaida muku cewa bayan cikin sharuɗa da ƙa'idoji na aure, waliyin Zainab Ahmad Al-Sudais, wato Alhaji Mustapha Ismail Kwandugo, Ya ba da izinin da ɗaura ma gwamnatin shi aure, wato Zainab Ahmad Asudais, da naira 100,000 ya biya. Don haka muna shirya cewa muna ɗaura auren Zainab Ahmad Asudais da angonta Ali Aminu Ibrahim a bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a bisa sharaɗin sadaki naira 100,000, wato naira 100,000 ya biya, a bisa sharaɗin kula da addininta da mahallinta, wato wurin kwananta da addinin da dukkanin alhuna, wato ayyukan Zainab daga yau sun tashi daga uwayenta sun koma akan angonta Aliyu Aminu Ibrahim. وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علمك عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. Ubangiji Allah, wannan auratai Allah ka sa musu albarka. Dukkanin auratai musulmi Allah ka sa musu albarka. Yan uwa da suka yi hidima ɓangaren uwaye maza da uwaye mata, Allah ta'ala ka saka ma kowa da alkhairi. Uwaye suka yi tarbiyya aka kawo, wato har aka kawo gani an wato lokaci ana so kuma Allah ya tabbatar da wannan, Allah ka saka kowa da alkhairi. Wai da mu shaida, wato mu da mu shaida wannan aure daga wayaye daban-daban, Allah ka saka kowa da alkhairi. Allah ka mai da kowa gida lahiya. Allah ka san bukatun kowa da Allah, Allah ka biya bukatun mu. Allah ka san matsalolin kowa da Allah, Allah ka yi mana maganin su. Allah ta'ala ka yi mana maganin wanda ya ƙarfin mu. Allah muna yi matsalolin da a cikin jihar mu da ƙasar mu, Allah ta'ala ka yi mana maganin su. Wannan matsala ta yunwa, Allah ta'ala ka ɗauke muna. Allah mun yi imani ba mai ɗauke yunwa da bala'i da musiba sai kai, Allah ka ɗauke muna. Allah mun yi imani cewa ba mai ɗauke matsaloli a rayuwa, Allah sai kai, Allah ka ɗauke muna. Allah ta'ala ka mana alkhairai. Allah ka tafi shugabannin mu gaba ɗaya. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah muna roƙon Allah ka sa mu cika da imani dan ƙarshen mu gaba wannan aljanna gaba ɗaya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك أن تجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نشاء. لو جاء الأمر شاء ما كان إلا ما تشاء. فالطف اللهم فيما تشاء، فالطف اللهم فيما تشاء، وما تشاءون إلا إن شاء الله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Wace irin farin ciki kake a wannan rana?
Hakikani muna cikin farin ciki ƙwarai gaske. Domin wanda aka yarinya sai ta aure da na aure kuma Allah ya kawo mata miji, to ya isa barka. Haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan ni'ima da ya muna. Kuma Allah subhanahu wataala ba da zaman lafiya, kuma Allah shi kare mu abin da nuna. Shi ma mijin Allah ba shi ikon riƙe ta. Muna tare da limami na da muke tare da shi, insha Allah, Malam Abubakar Musa, shi ma yana koya mana don turawa.
To kai ne uba, wace shawarwari zaka ba wayannan ɗiya naka na ganin cewa duk wanda ya ce zo a zauna kamar ya ce zo a saba, ganin cewa sun riƙi juna da amana da haƙuri, da kuma yanzu ba soyayya za a yi ba, zama ne za a yi na neman aljanna?
Hakika ne, alhamdulillah, abu ne da yawa, alhamdulillah, mun ba tarbiyya a ma'anar iya abin Allah ya ce mu yi. Kuma shi ma angon yaro ne mai haƙuri, mai tunani, kuma wanda ake alheri gani. Kuma insha Allah da kuma ta ce zai riƙe mama. Wai Allah ya ba mu da shi ko kaɗan insha Allah. Ina ba shi shawara, kuma ina ba shi shawara. Zan ce masu haƙuri da juna, domin a rayuwar da gaba sai da haƙuri. A dai yanayin da ake ciki, wanda akwai a hankali, wanda babu shi ma haƙuri. Roƙi Allah subhanahu wa ta'ala tashi dare a yi nafila, wannan mu Allah kuma Allah shi ya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Saurari.
Wannan yarinya muna tare da shi, mun daɗe tare. Alhamdulillah, shi kuma Allah ya nuna mana wata rana mai muhimmanci da ya kai ga cewa zai aurar da 'yarsa, kuma muna taya sa farin ciki ƙwarai. Kuma mun haɗu akan wannan.
To wace shawara zaka ba wayannan ɗiya naku?
Wayannan Ya namu shi ne su dai san cewa su abu guda ne kawai. Su haɗa kansu kamar yadda suka nuna suna son junansu, to su haɗa kansu kuma su yi haƙuri da juna. Sannan kar su kai ƙarar juna, kar su kai ƙarar juna. Duk abin da a tsakanin su, matsalolin su, su yi ƙoƙari su warware su. Insha Allah wannan kuma suka yi.
Warahmatullah. Sunana Ibrahim Adamu, ni ne babban aminin ango.
So Malam Ibrahim, ya wani kalar farin ciki kuke ji ganin cewa Allah ya nuna muku wannan rana wanda kuke ta fatan ta kasance?
Alhamdulillahi, kamar da yadda mutane suke gani a fuskata da kuma bakina ba sa ma iya rufuwa saboda farin ciki da jin daɗi na wannan rana da muke ta jiran ta zo. Allah subhanahu wata'ala gashi ya kawo mana ita. Farin ciki dai baya misaltuwa gaskiya. Hakika muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya nuna mana wannan babban rana wadda muke jira. Alhamdulillahi, fatan mu a gare su baki ɗaya, Ubangiji Allah ya ba su zaman lahiya da zuri'a ɗaya ba.
So a matsayinka na abokan ango, ko in ce aminin ango, wani shawara za ka ba wannan ma angaye?
Kamar dai yadda ya gabata ga manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa ya umarce mu da cewa mu kula da 'ya'yanmu da matanmu wurin ibada. To haka nake miƙa mishi, nake ƙara mashi tuni da wannan huɗuba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wurin ganin tabbatar da tarbiyyarta. Babu abun da ya fi komai girma a wurin Allah shine ibada. To ina ba shi shawara da ya kula da ibadarta, sannan ita ma ina ba ta shawara da ta yi haƙuri da mijinta a koda yaushe.
So Malam Ibrahim, ganin cewa shi wannan ango ya samu shiga daga ciki, so sauran abokaninsa, ko in ce abokanin ku, wani kira za ka yi da su?
Alhamdulillah, ina kira da ni kaina baki ɗaya, wanda ni ma ina cikin tazuran, da cewa mu ƙoƙarta mu ƙoƙarta.